Tambaya ta biyu ce, idan aka ɗaura wa mace aure amma bata tare ba, shin nauyin ciyarwa yana kan waye? Yana gidansu mana, yana inda take. Ɗaurin aure baya wajabtar wa mutum ciyarwa sai ya fara amfana da auren. Amma yana zagawa gidansu, yana zuwa yana ɗaukanta, yana tarewa a waje, ko bata tare ba zai ciyar da ita. Kuna fahimta? Yawwa, saboda asali haƙƙin ciyarwa na mace yana biyo bayan haƙƙin istimta'i ne. Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna. Shi yasa haƙƙin ta ci sadaki ma yana kan istimta'i ne. To haka kuma haƙƙin da ya shafi ciyarwa ma. Idan mace bata tare ba, ciyarwanta yana gidansu. Idan lokacin tarewa ya yi, mijinta ya ce mata ki tare a gida kaza, sai ta ki shiga gidan, sai ta shiga gidan kanta ko ta shiga wani gidan daban, to haƙƙin ciyarwa yana kanta. Idan mace tana gidan miji sai ta yaji ta koma gidansu, haƙƙin ciyarwa yana kanta. Kuna fahimta? In tana gidansa komai yana tafiya daidai, to haƙƙin ciyarwa yana kansa. Idan tana zaune a gidansa ma tana kwana a gidansa, amma kwanan banza ne, in ya nema ba ta bayarwa, shi ma wannan haƙƙin ciyarwa yana kanta ita da kanta. Ya sa ta abun da Allah ya wajabta mata ta yi, ta ƙi ta yi, to wannan ma sai ya ce ki ci da kanki, bai laifin komi ba. Amma wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ya ce matan da ba sa zuwa sallar juma'a za su yi wankan juma'a? Za su iya yi don su samu lada. Wankan juma'a yana da ladansa na musamman ko da mutum ba zai sallar juma'ar ba. Kuma mata suna iya yi don su samu lada, saboda hadisin da muka taɓa karantawa, man ghassala wa ghtasal, duk wanda ya yi wanka kuma ya sa aka yi wanka. Kaga wannan wankan na ranar juma'a ne ai. Kaga kuma ba dole ne mace ta je sallar juma'a ba, haka in ta yi za ta samu lada. Wannan mai tambayar ya ce, don Allah ina so ka yi nasiha ga matata, domin kullum tana cikin sauraron karatunka, kuma duk abin da ka faɗa tana ɗauka. Malam, amma ba ta kyautata mun, rashin mutunci kala-kala, musamman lokacin da bana da kuɗi. Malam, a yi mata nasiha, don na san yanzu haka tana sauraron ka. Allah, ina da ɗalibai kala-kala. In dai wannan ma a haka ɗaliba ta ce, to a ina ni kuma na koya mata wannan? Allah ya shirye ki yar uwata. Duk mata masu irin wannan, tunda Allah ya sa an ce kina sauraro na, don Allah ki gyara. Ni abin da nake karantar da mata shine biyayya da sadaukarwa ga mazajensu. Wannan shi ya dace da abin da Allah ya ce mu gaya muku saƙonsa. Allah ya ce mu gaya muku cewa ku zama masu biyayya, kuma in dai za ku zama nagartattun da Allah yake so, to ba za ku taɓa zama nagartattu a wurin Allah ba sai kun zama nagartattu a wurin mazajenku. Don Allah ce fasalihatu, mata nagari a wurin Allah, qanitatun, su ne masu biyayya ga mazajensu. Saboda haka duk yadda kika zama kina tagari a wurin Allah, nagartarki ba za ta cika ba sai kin zama tagari a wurin mijinki. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ina fata an fahimci wannan. Don haka dole ne ki zama zaki biyayya, kuma dole ne ya zama zaki ladabi. Ki san irin kalma da lafazin da ya kamata ki ga wa mijinki, ki san irin aiki da mu'amala da ya kamata ki wa mijinki, ki san kuma haƙƙin mijinki a kanki shine ki masa biyayya a cikin dukkan abin da ya sa ki, matuƙar bai fi ƙarfinki ko ya saba wa Allah ba. Ki kuma bar dukkan abin da ya hana ki, matuƙar bai hana ki abin da zai cutar da ke idan kin bari ba, ko kuma abin da zai saba wa Allah idan kin hannu. Idan baki wannan ba, to kin fada cikin waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ga mafi yawa daga cikinku a wuta. A ranar sallah ya zo yana wa mata wa'azi, ya ce ina jan hankalinku ku riƙa yawan sadaka, saboda da na kai ziyara na Isra'i da Mi'raji an nuna mun ku kuka fi yawa a wuta.
Suka ce me muka yi? Kafirci muka yi? A me muka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda yakfurna. Suka ce muna kafircewa Allah ne? Ya ce a'a, wa mazajen ku kuke kafircewa. Saboda haka duk wanda take so ta samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi biyayya ga mijinta kawai. Ko babu wani mutum a duniya, sawa'un malaminki ne ko mahaifinki ne ko mahaifiyarki, da yake da haƙƙinki masa biyayya kamar mijinki. Wanda yake da haƙƙin da ya fi na mijinki a duniya shine kawai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da Ubangiji. Su ne wanda idan nasu ya saba, to za ki bar mijinki ki bi su. Amma in ba su ba, ko ya saba da na mahaifinki da na mahaifiyarki, mijinki za ki bi. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda a duniya akwai wanda zan ce a yi masa sujada, da ba zan ce ku mun sujada ba, da sai in ce mace ta yi wa mijinta sujada. Kaga girman miji, haƙƙinsa ya wuce duk yadda kuke tsammani. Wata ta zo ta gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ji daɗi da ladabinta, sai ce ke matar aure ce? Ta ce eh, ni matar aure ce. Sai ce ya kuke da mijinki? Ta ce lafiya lafiya, ina ƙoƙari. Sai ce to aje dai a ƙara dubawa, saboda fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin wannan mijin shine wutarki, shine aljannarki. In gaskiya kika faɗa, ke kika sani. In ba gaskiya ba, ki sani da cewa zaman aljanna kike ko zaman wuta, gwargwadon yadda kika zauna da mijinki. Ai wannan ya isa nasiha ko? Ba ita kaɗai ba, dukkan ɗalibai na mata kun ji. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya ta gaba ya ce malam, don Allah mace mai al'ada za ta iya itikafi a masallaci? A'a, ba za ta iya ba. Itikafi a masallaci na wanda take da tsarki ne a cikin mata, ba wadda ba ta da tsarki ko shiga masallaci ba za ta yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana itikafi a masallaci, kuma matansa suna yi, amma masu tsarki. Wadda ba ta da tsarki ba ta zuwa. Nana Aisha, Allah ya kara yarda a gare ta, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, take cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana masallaci yana itikafi, ni kuma ina haila, idan zan bashi abu sai ce in miƙo masa ta window, sai in miƙa masa. Shi ɗin ma ta ce ina tsoro, sai in ce ina haila fa, sai ce a'a, ai haila ba a hannu take ba, kina iya miƙowa, amma kaga ba za ta shigo ba. Sannan yakan zo ya miƙa kansa, sai ta wanke masa, ta tace masa, sai ya dawo da kansa cikin masallaci, amma ita ba za ta shigo ba. Don haka ku kula, mace mai haila ba ta shiga masallaci. Menene hukuncin mace da take da azumi sai aljanu suka shiga jikinta, sai bayan an sha ruwa ta farfado? Ɗaya daga cikin, kamar yadda kuka sani, rukunai na azumi shine niyya. Kuma niyya ɗin nan dole ya zama an fara ta tun daga farkon azumi, kuma an riƙe ta har zuwa lokacin da aka sha ruwa. Idan niyya ta yanke, to azumi ya rushe. To idan mutum ya fita a cikin hankalinsa ko niyya ta yanke, saboda ai bai ma san yana yi ba. Idan mutum ya yi bacci yana cikin hankalinsa ai, in ka tashe shi zai tashi. Amma idan mutum ya suma fa, yana cikin hankalinsa, in ka tashe shi zai tashi? Ba zai tashi ba, sai dai magani ko sai lokacin da ya farfado. To duk mutumin da ya suma, ko aljani ya buge shi, ko mace ta yi farfadiya, ko namiji ya fita a cikin hayyacinsa, to wannan niyyarsa ta karye. Haka idan ya tashi sai dai ya riƙe baki kawai ya ƙarasa, amma daga baya sai ya sake wannan azumin. Ina fata an fahimta. Innamal a'malu binniyat.